Za a ji cewa Atiku ya cicciki gwamnatin tarayya akan rikicin masarautar Kano. Ana martani kan matakin majalisar tarayya na amincewa da dawo da tsohon taken Najeriya. 'Yan majalisa masu goyon bayan Fubara sun buƙaci a gudanar da zaɓen cike gurbi na 'yan majalisa guda 27 a jihar Rivers. A ƙetare za a ji yadda wata fashewa ta ajalin mutane kimanin 11 a wata masana'antar sukari da ke Tanzania. To tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya ne sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a jijibin wannan safiya ta cikin labaran barka da asuba a wannan rana ta Lahadi 18 ga watan Zulqa'ida shekara 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, yayin da 26 ga watan Mayu na shekarar 2024 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar da aka tsara. Jam'iyyar NNPP ta yi gargaɗi dangane da ayyana dokar ta ɓaci a jihar Kano sakamakon rikicin da ake fuskanta kan masarauta a jihar. A cikin wata sanarwa dai da aka fitar a jiya, mai magana da yawun jam'iyyar Ladipo Johnson ya zargi jam'iyyar APC mai mulki da yin amfani da jami'an tsaro wajen murɗe muradan al'ummar jihar. Sanarwar ta bayyana cewa ci gaban da yake faruwa ya kasance babban abin takaici a jihar ta Kano. Sanarwar ta kuma ci gaba da cewa masu rubuta kundin tsarin mulkin ƙasa na shekara ta 1999 da aka yi wa gyaran fuska sun baiwa matakai daban-daban na gwamnatocin ƙasar nan ayyuka da kuma ƙarfin ikonsu da kuma ba da ikon gudanar da harkokin ƙananan hukumomi da sarautun gargajiya ga gwamnatocin jihohi kaɗai. Saboda haka jam'iyyar ta NNPP ke mamaki tare da tambayar koyaushe ne ya zama nauyi a wuyan gwamnatin tarayya ta kafa sarautun gargajiya. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar kuwa cewa yayi bai kamata a ce an sami abin da ake wato rikici da ke faruwa da kuma takaddama a jihar Kano ba tare da goyon bayan gwamnatin tarayya ba, wanda ya zargi gwamnatin tarayya da mara baya ga Alhaji Aminu Ado Bayero wajen sake dawowa jihar Kano. A wani rubutu da ya wallafa a shafin sa na X, Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen 2023, ya gargaɗin cewa dukkanin wani yunkuri na kawo cikas ga zaman lafiya a jihar ta Kano ba za a lamunta ba. Ya bayyana cewa matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na turo sojoji Kano a rikicin masarautar, musamman wadda ta kasance tsohon birni mai tarihi, na da nasaba da zaman lafiya da kuma tsaro a jihar, sannan kuma ya saba wa kundin tsarin mulkin ƙasa na 1999 da aka yi wa gyaran fuska. Atiku Abubakar ɗin ya tunatar da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa jihar Kano ta yi fice wajen zaman lafiya da kwanciyar hankali da aka shafe shekaru dubbai ana morewa, kuma ba za a taɓa lamuntar dukkanin wani yunkuri na kawo cikas ga zaman lafiyar jihar da ta kasance cibiyar kasuwanci ba. A nan kuwa shugaban ƙasar ne Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya kan su yi haƙuri da halin da ake ciki na tattalin arziki a halin yanzu. Yana mai bayyana cewa sadaukarwa ce ta wucin gadi da za ta zo ƙarshe nan ba da daɗewa ba. Shugaban ƙasar ya bayyana haka ne a wajen bikin cika shekara 60 da kafuwar rundunar sojojin sama ta ƙasa da kuma baje koli na jiragen sama har ma da fareti da aka gudana a jihar Kaduna. Shugaban ya kuma alkawarin ci gaba da bayar da goyon bayansa wajen zamanantar da ayyukan rundunar sojojin sama ta Najeriya domin inganta tsaron ƙasa. 'Yan majalisar dokoki a jihar Rivers da ke biyayya ga gwamna Siminalayi Fubara sun bayyana cewa sun rubuta hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC wata wasiƙa cewa a gudanar da zaɓen cike gurbi a kujerun da aka ayyana a matsayin babu kowa majalisar dokokin jihar. Idan za a tunawa dai, rikici da aka samu tsakanin gwamnan mai ci a yanzu Fubara da kuma wanda ya gada, ministan babban birnin tarayya Abuja na yanzu Nyesom Wike, ya kai ga fuskantar wata takaddama da zazzafar rikici a majalisar dokokin jihar, har ya kai ga wasu 'yan majalisar sun rasa kujerunsu. Da take mai da martani a ƙarshen mako da gwamnatin majalisar dokokin jihar ta Rivers ta ce tun ta rubuta wasiƙa ga hukumar zaɓe ta ƙasa INEC akan ta gaggauta zuwa jihar domin ta shirya zaɓen cike gurbi. Amincewa da daftarin dokar sake dawo da tsohon taken Najeriya da majalisar dokokin ƙasar nan ta ya jawo cece-kuce da kuma suka daga ɓangarori daban-daban a faɗin ƙasar nan.
Tsohon taken dai da Turawan Ingila suka yi shine taken ƙasar Najeriya da aka yi amfani da shi tun daga samun yancin kai a shekara ta 1960 har zuwa shekara ta 1978, inda aka maye gurbinsa da wani sabon taken ƙasa. Ƙudurin, wanda aka gabatar da shi a lokaci guda a majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai na Alhamis da ta gabata, ya samu sauran nazari tare da amincewa. Gaggawar da majalisun dokokin guda biyu suka yi nazari tare da zartas da ƙudurin a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke fuskantar matsalolin da suka shafa hawa farashin kayayyaki da ƙalubalen tsaro ya fuskanci suka daga bangarori daban-daban, ciki har da 'yan majalisa na jam'iyyar adawa da kuma waɗansu ƙungiyoyin fararen hula. Shin ko kun san cewa cutar tsinkewar jini ɗaya daga cikin matsalolin lafiya ne da suka fi tsada wajen kulawa a duniya, wanda kuma adadin allura guda ɗaya kacal ka iya kaiwa naira miliyan 1? To matsalar tsinkewar jini dai ana samun ta daga ƙwayoyin halitta, yawanci kuma ana gadon ta ne daga uwa zuwa ɗanta. Yayin da ƙwararrun likitoci ke an karar da damuwa dangane da cutar da kuma matsalarta, musamman mata matsalar jini wadda ke iya kaiwa ga kisa a Kano, wakilin Dr. Christopher, rahoton na musamman na wannan mako, ya zanta da wasu daga cikin masu fama da lalurar, amma kuma suka ba da bayanai da ba a sani ba dangane da yadda suke ci gaba da fafutuka domin ganin sun tsira da rayuwarsu. Ga Kamaluddin Muhammad da fasarar rahoton.
Maryam Abdulrahman ta gaza ɓoye damuwar da take ciki lokacin da wakilin ya same ta a sashen kula da cututtukan jini a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Jaririnta ɗan watanni 6 ya kamu da cutar hemophilia, wani ciwo da ke sanya zubar da jini, sannan ba su da kuɗin jinya sama da naira miliyan 1.
Yana ta kuka, mun yi tunanin ciwon ciki ne, sai na cire mishi pampers haka cikin dare, sai na ga jini a pampers ɗin shi. Sai aka ce mana mu tafi nan asibitin. Kafin mu zo ma jinin shi ya kusa ƙarewa, sai da aka mishi ƙarin jini. Kan shi ya kumbura, sai aka tura mu brain scan, sai aka ce hemophilia ne. Sun ce akwai wani allura da za a yi mishi, alluran tana da tsada ne sosai.
Shi ma wani Muhammad Muhammad mai shekaru 11 da ke zaune a Zurot na buƙatar sauya masa ƙoƙon gwiwa da kuɗin ya kai har naira miliyan 4 zuwa naira miliyan 9 sakamakon wannan cutar. Ya samu wannan matsalar ne saboda yawan zubar jini a gaɓoɓin ƙafarsa wanda cutar ta haifar.
In ciwon in ya tashi, sai mai kwana da kwanaki ba na samun bacci saboda ciwon yana min ciwo sosai. Ina fama da ciwon kai, ciwon kan yana hana ni gani, sai mai kwana da kwanaki ba na gani. Sai ciwon kafa, ita ma tana hana ni tafiya, wacce take sa ni nake tafiya da crutches.
Masu ɗauke da wannan cuta na fuskantar matsaloli na yawan zubar da jini. Hanyar da ta dace wajen magance cutar mai saurin kisa ita ce ta hanyar yin allura domin maye gurbin sinadarin protein da aka rasa a jini, a cewar ƙwararrun likitoci. Sai dai iyayen Abdulrahman da na Muhammad ba za su iya ba. Wani ƙwararren likita a sashen kula da cututtukan jini a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, Dr. Dalhatu Gwarzo, ya ce allurar hemophilia na kamawa daga naira miliyan 1 zuwa naira miliyan 4 akan kowace allura. Wasu lokuta ma marasa lafiya na buƙatar alluran guda bakwai a kowane mako, wanda farashinsu ya kai naira miliyan 10.
Wani lokacin ba tare da ma ya buge ko ya ji ciwo ba, sai ya dinga zubar da jini. Sinadaran da ba su da su a cikin jikinsu, Bature ya yi su a cikin allura, amma sai dai suna da matuƙar tsada. Allura ƙwaya ɗaya takan kai miliyan 1, kuma ba wai kawai guda ɗaya za a yi ba, lokacin sai allura ƙwaya biyu uku za a yaro kaciya, sai ga ana buƙatar allura da ta kai miliyan 3 zuwa miliyan 4.
Sakamakon tsadar allurar ta sa gidauniyar hemophilia ta duniya ta hannun gidauniyar hemophilia ta nan ƙasar ta fara ba da alluran kyauta a shekara ta 2010 domin rage wa iyaye nauyi. Sai an yi wa kowanne majinyaci rijista a matsayin memba na gidauniyar hemophilia kafin samun allurar kyauta a lokacin da yake fama da cutar. Dr. Gwarzo ya ce asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya samu allurar ta kyauta wanda kudinta ya haura naira biliyan 1. Amma ya nuna damuwarsa kan jinkirin da ake fuskanta wajen samun tallafin.
Ina san a Kano kaɗai mun karɓi allura ta kai biliyan 1 gaskiya. Wani lokacin ma kafin alluran ta zo inda mara lafiya yake, wani lokacin ta kan ɗau lokaci, wani lokacin ma kuma matsalolin daga gwamnati ne kafin a bamu clearance alluran ta shigo port, kafin ka samu clearance na NAFDAC, na custom, har kuma a zo a raba ragowar asibitocin da suke ƙasa.
Mahaifiyar Muhammad Muhammad, Zainab Hamza, da ba ta da kuɗin sayan allurar ta bayyana cewa ɗanta ya ci gajiyar wannan allura ta kyauta.
Oil Federation su suke ba mu maganin kyauta, inda in kai zaka siya gaskiya ba za ka iya affording din siya ba. Alhamdulillah, gaskiya in dai da magani zaka gani komai yana zuwa da sauƙi.
Domin kare yaduwar cutar, shugaban sashen kula da cututtukan jini a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, Dr. Ibrahim Musa, ya ce dole ne ma'aurata su guji auren mutane da ke da tarihin wannan cuta ta jini.
Akwai 'ya'ya da aka haifa a gidan masu hemophilia. In za ka aura, to in ka damu ba ka son ka haifi ɗa mai hemophilia, sai ka ce bara kai gwajin wannan matar. Kaga test ne da yake da tsada, ba kamar ka ce za ka yi gwajin sickle cell ba da za ka ba da 'yan naira 1,000, 2,000 a yi maka.
Bayanai daga ƙungiyar masu fama da cutar ta duniya na nuna cewa akwai mutane 815,100 da suke fama da cutar a duniya. Kana daga cikin wannan ƙididdiga, 347,026 ne kawai aka tabbatar suna ɗauke da ita, yayin da 276,900 ke fama da cutar hemophilia mai tsanani. A nan Najeriya, an kiyasta cewa kimanin mutane 20,000 ne ke ɗauke da cutar ta hemophilia, duk da cewa ƙasar na da adadin masu ɗauke da cutar guda 1,000 ne kacal a hukumance, inda akasarin waɗanda ke ɗauke da cutar ke jihohin Legas, Kano da kuma jihar Kaduna. Masana dai na ganin cewa bibiyar tarihin lafiyar iyalin wadda kowace zaka aura na ɗaya daga cikin matakan kariya don gujewa kamuwa da cutar.
Tun madalla, barkanmu da dawowa. Kada a sha'afa, labaran Barka da Asuba ne ke zuwa daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za a iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Sannan za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare, ma'aikatan wata masana'anta su 11 sun mutu sakamakon wata fashewa da aka fuskanta a wata masana'antar da ke Tanzania. 'Yan sanda sun tabbatar da cewa waɗanda ibtila'in ya ritsa da su sun haɗar da 'yan ƙasashen waje guda uku. Fashewar wadda ta faru a ranar Alhamis ta samu asali ne sakamakon rashin wuta ta lantarki da ya sanadiyar fashewar wani bututun turere yayin da tawagar ƙwararru ke shirin kunna wasu na'urori a masana'antar ta sukari mai zaman kanta da ke yankin Morogoro a gabashin ƙasar ta Tanzania. Shugaban 'yan sandan yankin da Alex Makama ya tabbatar wa manema labarai faruwar al'amarin. 'Yan ƙasashen wajen guda uku dai sun fito ne daga ƙasashen Kenya da Brazil da kuma India, har ma da ta kasance makwabciyarta. Wasu ma'aikata guda biyu sun jirkata sakamakon fashewar, kuma an kai su asibiti a yankin Morogoro. Likitocin dai sun kuma tabbatar da cewar daga bisani aka canza musu asibiti a birnin ƙasar Dodoma domin ci gaba da kula da lafiyarsu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, Najeriya ta lashe takofin za ta samar da wutar lantarki zuwa ƙarfin megawatt 6,000 kafin ƙarshen wannan shekara ta 2024, kamar yadda gwamnatin tarayya ta bayyana. Samar da wutar lantarkin da a Najeriya a halin yanzu ya kai kusan megawatt 4,000 ko 5,000 ko wato ko 4,500 ga al'umma kusan miliyan 200. A ranar Juma'a adadin samar da wutar lantarkin a ƙasar nan ya kasance 4,553 zuwa ƙarfe 6 na yamma. A jawabinsa dai yayin da yake gabatar da nasarori da ma'aikatarsa ta samu ta bayan hawan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan karagar mulki ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023, ministan wutar lantarki Adebayo Adelabu ya bayyana cewa samar da wutar lantarkin a ƙasar nan ya kai megawatt 5,000 a ranar 3 ga watan Mayun shekarar 2024, karo na farko kenan cikin shekaru 3. Adelabu ya sha alwashin cewa samar da wutar lantarkin a Najeriya zai kai megawatt 6,000 kafin ƙarshen wannan shekara, sakamakon ci gaban da fannin ya samu a shekarar da ta gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta samu nasarar lashe kofin FA na bana bayan da ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ci 2-1 a wasan da suka fafata a filin wasa na Wembley jiya Asabar. Mintuna 30 dai ana tsaka da wato ana taka ana tsaka kenan da wasa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United din ta ci ƙwallo ta hannun dan wasan ta mai suna Garnacho, sannan kuma a minti na 9 tsakani ta ƙara ƙwallo ta biyu ta hannun dan wasa mai A haka zalika Garnacho ya zama na uku a wato a matsayin matashi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United din da ya zira ƙwallo a raga a wasan ƙarshe na FA bayan ɗan wasa Norman a wasanni da suka fafa. Tun sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya. Amma kafin mu sallama, tun da farko an ji cewa Atiku Abubakar ya caccaki gwamnatin tarayya kan tsoma baki a rikicin masarautar Kano. Ana martani dangane da matakin majalisar tarayya na amincewa da dawo da tsohon taken Najeriya. Yan majalisa masu goyon bayan gwamna Fubara sun buƙaci a gudanar da zaɓen cike gurbi na 'yan majalisar dokoki guda 27 da aka yi kujerunsu a matsayin waɗanda babu kowa a jihar Rivers. A ƙetare, an je da wata fashewa ta ajalin ma'aikata 11 a wata masana'antar sukari da ke can ƙasar Tanzania. Fuska ita ke sayar da riga, fuska ita ke sayar da riga, karin magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin Abdulrahman Balaraba Isa wanda ya tsara labaran kamar da aka ji, Kamaluddin Muhammad kirkira zangon Barka da ƙarshen makon Lahadi kuma shi sarrafa na'ura. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.